To dan uwan Sayyidina Umar, Zaid bin Khattab, yana ci wanda suka shahada a wannan guri. To bayan matarsa ta yi takaba, sai Sayyidina Umar ya aure ta. Ku sha layi a nan. Da yawa za ka samu yayanka zai rasu ya bar mace da 'ya'ya 20 ko 10. A kara makalla, aure ta. Kar ta yi nisa da 'ya'yan wanka. Yanzu mutane suna gudun mata masu 'ya'ya. Wani sai ya ce yana son ta baya son 'ya'yan, wani kuma ya ce yana son 'ya'yan baya son ta, ko ta je ta wahala da su. Amma in akwai ƙaninsa ko wansa ko cikin 'yan uwansa, idan ya aure ta, to kun riƙe ta, kun riƙe 'ya'yanku a hannunku. Kun san da kowace al'umma abin na wato ba ta tana rowa da ta saki 'ya'yanta su tafi wani guri a je a rene su a kan wasu aƙidu ko wani abu. Wannan abin ya faru a Sokoto lokacin da na je na gabatar da wata lacca wajen shekara 10. Akwai wani limami ne na Ahlus Sunna, limami ne na Izala, ya rasu ya ban matarsa da 'ya'ya. Malam, duk aka watse, sai wannan shi ya zo ya ce yana santa. Ta ce da 'ya'ya na ce duka, in ma da ƙari taho da su. Ya aure ta, ya kwashe 'ya'yan duka ya tafi da su. Duk suka shiga Shi'a kaf, sai ƙwaya ɗaya shine yake hannun Profesa Mansur, ya sa shi a makarantar sunna, shi kaɗai ne ya tashi Ahlus Sunna. Kun ga hatsarin muna tafiya tare, ga ɗan agaji, ga liman, ga shugaban ƙungiya, wani ya rasu ya ba mace da 'ya'ya, mu bata ta yi nisa. A cikin nan taron namu na Ahlus Sunna nan ne wani zai aure ta. Kara makalla, mu riƙe 'ya'yan a hannunmu. Mutum ya bada gudunmuwa a musulunci, ya sha wahala, ya sha zagi, ya sha tsinuwa, ya sha sharri, kuma ya rasu mu ba 'ya'yansa a bayansa su tozarta. Lokacin da muka bayar rasuwan Sheikh Ja'far Mahmud Adam a Kano, mun zagaya za mu kafa wani Alwafa Islamic Trust. Shi Alwafa ɗin nan shine kuɗi za mu tara, duk malamin sunna ko ɗan agaji ko direban mu da yake muke tafiya wa'azi da shi, a dake mu tare, a jefe mu tare, a zage mu tare, idan wani daga ciki ya rasu, mu riƙe matarsa da 'ya'yansa. Mu mun ma sako direbobinmu ba, mun dai saka 'yan agaji ne da masu jan baki da limamai. Da muka je wajen wani shahararren mai kuɗi, sai ce ku sa direbobinku, su ma da su ake gwagwarmayar. Da haka da ɗan agaji da alaramma mai jan baki da ɗan agaji da direban limaman da ku masu wa'azin, ya ce duk ku kafa wannan Wafa ɗin, duk wanda ya rasu kar ku bar matarsa ta tozarta da 'ya'yansa a bayansa. Haya, har masu rikodin yanzu ya kamata 'yan social media masu shiga ciki. Lokacin kaset ake, ba social media. To kun ga wannan ya nuna mana cewa wannan abin da Umar bin Khattab ya yi darasi ne ga Ahlus Sunna gaba ɗaya. Mu daina barin namu suna tozarta a bayanmu. Duk wanda aka san ya ba musulunci gudunmawa, Allah ya masa rasuwa ko ƙarfinsa ya ƙare, mu ɗebi 'ya'yansa kan mu zuba a makaranta. Haka aka wa Malam Abubakar Hussaini Silsila, ‘ya'yansa ga baki ɗaya aka sa su a makaranta, duk sun gama university. Kuma na san ana ta yin haka a jihohi da dama. So wannan abin ya kamata ya ɗore. In ma wata gidauniya za a gabatar ƙarƙashin ƙungiya na kawai Alwafa, wato cika maka alƙawarin irin alƙawarin da ka cika, a tara kuɗi miliyoyi, duk wanda ya samu karaya ko ya samu larura ko ya rasu ya bar 'ya'ya ko ya bar mata, a ci gaba da karatunsu, a ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Sawa'un ɗan agaji ne ko alaramma ne, duk wanda yake sahun saha ake aikin da'awa da shi, kada a bari bayansa ya tozarta a bayansa. Bari ku ga abin mamaki, bayan ta gama ta kaba, sai Sayyidina Umar ya ce shi zai aure ta. Wasu ma sun ce ba ma Sayyidina Umar ne ya fara aurenta ba, Abdullahi dan Sayyidina Abubakar ne ya aure ta da farko. Bayan ya rasu sai kuma Sayyidina Umar ya wato aure ta. To kun ga wannan ya nuna mana irin wafa, kamar yadda aka ma matar Ja'far bin Abi Talib, Asma'u bint Umais. Wa ya aure ta bayan rasuwarsa? Sayyidina Abubakar. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar kuma ya aure ta? Sayyidina Ali. Ba wanda ya bata suka bata a baya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Ummu Salama, Abu Salama tare suka sha nono da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shahada sai manzo Allah ya tura mata cewa zan aure ki. Ya ce ya Rasulullah, ga shekaru, ga 'ya'ya, ga kishi. Ya ce duk ba matsala, 'Ya'yan zan riƙe su fiye da babansu da ya haife su. Kishin naki zan miki addu'a Allah ya sassauta miki shi. Sannan shekarun naki kuwa ba su fi nawa ba. Ta shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi tare da 'ya'yanta gaba ɗaya, da Salama da Zainab da Umar, ta shigo da su gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe su ya rene su. Ta irin wannan sai mun buɗe wannan babin akarama kallah.